Yayin da shirye-shiryen babban zaɓen shekarar 2027 ke ƙara ɗaukar hankali a faɗin ƙasar nan, ɗan takarar jam'iyyar NDC mai neman kujerar majalisar wakilai ta tarayya mai wakiltar mazaɓar Soba, Alhaji Abdullahi Sa'adu Alu, ya gudanar da taron ganawa da manema labarai domin bayyana manufofinsa da kuma irin sauye-sauyen da yake da niyyar kawowa idan al'ummar mazaɓar sun ba shi dama.
Sakamakon dubiya da yadda na ga irin yadda suke tafiyar da jagoranci a ƙaramar hukumar Soba, musamman matasa da dattawa da matsakaita suna kallon jagorancin da ake musu akwai kurakurai da dama, wanda kuma mu matasa ne wanda mu taso tun fil azal muke harkar siyasar nan, kuma iyayenmu sun samu a makaranta mun yi karatu, kuma muna zama da mutane, muna jin ra'ayoyinsu, kuma muna hulɗa da mutane cikin kwanciyar hankali. So mutane suna daga cikin abubuwan da muke kallo wanda ya dace a ce mu ma mun zo mun ƙara ba da gudunmuwa mai ƙarfi domin local government ɗinmu ta ci gaba, sannan kuma su karan kansu mutanen su samu ci gaba. So wannan shi ne.
Kila za mu iya cewa akwai wani abu da kake ganin cewa ana yi ba daidai ba, hakan ya sa kuke ganin ya kamata lokaci ya yi da ku za ku fito ku ba da taku gudunmawar, ganin irin wancan rawan da ka taka a gwamnatance da kuma ɓarayin siyasa.
To alhamdulillah, gaskiya akwai lapses da dama a ƙaramar hukumar Soba, amma ka san ita siyasa yanzu nan in mutum ya hau kujera za a ce a mashi uzuri, kuma kusan shi zai fara faɗi ya ce yana son a mashi uzuri, sannan mutane su ce sun mashi uzuri. Amma baka sani cewa duk ɗan siyasan da aka zaɓe shi ya tafi kan kujera, ma'ana ko ɗan majalisa ko sanata ko gwamna, duka kowanne yana da manifesto na shi. Daga cikin ƙudurorin da mutum ya ƙudura ta in ya samu wannan dama zai aiwatar ma al'umma, shi jama'a suke bibiya. Shin wasu alƙawura kama jama'a, shin ka cika musu? Ka cika musu wannan alƙawuran, ko kawai dai an zaɓe ka ne ka tafi kawo kan kujera ba ka bibi wancan alƙawarin da kai ma al'umma domin ka cika musu ba? To sakamakon wannan abubuwan da ke tafiya, mu matasa ne kuma muna bibiyan me ke tafiya a cikin siyasar nan. So sai muga cewa abin ya koma kaman kawai turin je kana yi ka. Yau za a waye gari a zaɓi mutum a tura shi wakilci, so sai ya zama tun ya je wakilcin nan a cikin abubuwan da ya alƙawari, maybe za ka ɗauki kamar ya alƙawari kamar guda biyar. To a cikin biyar ɗin nan, so sai ka waye gari ka ga ƙwaya ɗaya ma ana son a cika shi ta gagara. Sai an yi da gaske ƙila ma zai iya cika ƙwaya ɗaya, kaga ina guda huɗu. So su kuma al'umma kullum suna bibiyan cewa wani alƙawari ka ɗauka musu, wanne ka cika a ciki. Ina ma a ce guda biyar ɗin da ka ɗauka a ce ka yi ƙoƙari ka cika koda guda uku, kaga sauran guda biyu kenan za a ce to an ka uzuri tun da ka cika guda uku nan. Uzurin da za mu maka shine maybe biyun nan gaba za ka cika su. To sai ya zama to ka ɗauki alƙawari a cikin biyar ka cika guda ɗaya, kaga baka ma cika rabi ba. To kaga dole jama'a su kalli cewa ka yi amfani da hankalinsu. Bayan kuma cewa kai ka manta cewa kamfen ɗinka da kai da wannan alƙawuran kai amfani, jama'a suka yarda da kai, suka aminta da kai. Menene dalilin da yasa da ka zo kamfen ka fitar da campaign council, ka kawo jagorori, ka kafa kwamitoci, ka faɗa musu ga manufofin ka, je a faɗa ma al'umma, kuma duk an bi an faɗa, amma an waye gari kuma kai kuma kawo kan kujera, so ka yi biris da su, ga ayyuka da dama wanda ka ɗauki alƙawari ba cika. So wannan dalilin yasa na gani a matsayina na matashi ɗan ƙaramar hukumar Soba, wanda kuma nake kishin ƙaramar hukumar Soba, kuma nake son in ga mutane sun samu ci gaba a ƙaramar hukumar Soba. Musamman in ka kalli ɓangaren matasan mu, ga su nan da yawa suna zaune, wani ba su da daman da za su iya komawa makaranta, wasu kuma suna makarantar ba su da halin da za su iya biyan kuɗin makarantar, wasu kuma sun gama makaranta amma ba su da wani aiki da su yi. So na duba na ga wannan abun yana mun ciwo. Sannan ga irin wasu ka ga garurruka wata watan mun ka shiga wani watan ma in ka a ce ka koma gobe an yi ruwan sama ba za ka koma ba saboda babu hanya. Ga su nan muna fama da su. So kuma sai na duba na ga cewa waɗannan mutanen da muke tallata su, muke ƙoƙari mu roƙi al'umma su zaɓe su, muga cewa suna da muhimmanci a ce sun mai da hankalinsu akan duka irin waɗannan abubuwan don ci gaban al'umma. To sai ya zamanto ba sa mai da hankalinsu, ba sa kallon wannan abubuwan. Ɗan siyasa ba ya zo wurin ka ɗauki naira 1, naira 2 ka bashi ba ne. Yana da kyau ko da za ka ba mutum kuɗi, ba wai kar ka bashi kuɗi ba, amma ka bashi kuɗin da zai mishi amfani. So ka kalli purpose, menene constituency naka take buƙata, menene ya dace ka yi a constituency naka. Mu matasa da muke tasowa, idan ba mu yi ƙoƙari mun gyara siyasar nan ba, ba mu yi ƙoƙari mun shigo cikin siyasar nan ba, al'umma sun karɓe mu, mun kawo gudunmuwan da za mu kawo, to ya siyasan za ta kasance? Haka za mu tafi baya kurakure, gaba kurakure? A'a, ba zai yiwu ba. Shi yasa na ga ya dace a daidai wannan lokuta in tsaya takara Domin in ga na kawo gudunmawa ƙaramar hukumar Soba. Ta tafi a ce ta bar wayan mutane da hayaki. Shi ke faruwa dama. Yes, to gaskiyar magana, ni tsari na a al'ummar ƙaramar hukumar Soba daidai wannan lokaci, ina so in sanar musu in sun aminta da Honorable Abdul, to ina da tsarika. Na farko dai, in Allah ya yi na ɗan majalisar tarayya, zan yi ƙoƙari in ga na samar da constituency office guda biyu, domin muna da constituency biyu ne a ƙaramar hukumar Soba. Akwai constituency Soba, akwai Maigana. Kowanne akwai ɗan majalisa. To kowanne ina so in samar da office a wannan constituency ɗin. Sannan a tsari na, ina so at least a year, a shekara guda, ina so a ce ni ɗan majalisa na fito na yi town hall meeting da mutane na a wannan constituency office ɗin. Gunduman Maigana zan zauna da su a wannan constituency office ɗin. Gunduman Soba zan zauna da su a wannan constituency office ɗin, domin idan ka zauna da mutanen ka shine zai sa ka san matsalolin mutanen ka. To baka zauna da su ba, ya kai ka sani. Sannan na biyu shine akwai abubuwa in ka kalla cewa menene ke kawo koma baya na kawo capital project ko kuma wasu abubuwa, saboda sakamakon idan ɗan majalisa an zaɓe shi an tura shi ba da ƙudurin yin mutane alkhairi ba, to ba zai yi ba, sai dai illa wuce ta abubuwan da ya ga dama. To mu muna son komai mu yi shi a buɗe ne. Wannan constituency office ɗin, a nan ne muke son mu dinga tattauna da mutane, muna jin manufofinsu, sannan kuma a nan ne muke son mu ga muna fitar da tsare-tsaren mu domin ya je ga al'umma. Shi yasa muke so at least kowane every polling unit, dole muna son mu tabbatar da a wannan polling unit ɗin ya tsarin shi yake, ya mutanen polling unit ɗin suke, wani dama ne ya dace mu ba su a wannan polling unit ɗin, domin muna son saƙon mu ya dinga zuwa ga al'umma. Allah ya taimake mu. Ta inda Allah ya taimake mu shine ƙaramar hukumar Soba ta daɗe da wayewa akan siyasa. Zan baka wani ƙaramin misali. An shiga zaɓe lokacin Nasiru na gwamna, APC ne daga ƙasa sama Kaduna State. Amma cikin iko na Allah, ƙaramar hukumar Soba saboda ta koma ta ije maganar jam'iyya, tana ɗauko mutum ne, aka waye gari aka shiga zaɓe, jam'iyyar APC ta rasa kujerunta, a lokacin jam'iyyar PDP ta kama. Sakamakon mene? Sakamakon jam'iyyar APC an kalli cewa wayannan mutane sun riga sun gaza, ta ɗauko mutane, jam'iyyar PDP ta zaɓa. To kaga mu ma yanzu muna da ƙwarin gwiwa cewa al'ummar ƙaramar hukumar Soba za su tsaya su kalli sabuwar jam'iyyar NDC, domin jam'iyyar NDC ta zo da manufofi masu kyau, tunda ta ba matasa dama su tsaya takara domin su kawo ci gaba a ƙaramar hukuma. Saboda haka ina mai tabbatar ma al'ummar ƙaramar hukumar Soba da jama'ar jihar Kaduna da jama'ar Najeriya baki ɗaya, ina so in yi amfani da wannan dama in janyo hankalinsu akan jam'iyyar NDC, domin jam'iyyar NDC tun daga matakin national har zuwa matakin ward, tsarin ta tsari ne mai kyau wanda take touching talaka. Saboda haka kuma jagororin jam'iyyar NDC, kama da kan ɗan takarar shugaban ƙasa mai girma Peter Obi ga zuwa shi Kwankwaso, so suna da hangen nesa. Domin mai hangen nesa da aka zo Kaduna, an ba ma matasa dama domin su shigo cikin jam'iyyar NDC su tsaya takara domin al'umma su zaɓe, sakamakon irin sauran jam'iyyu da ba sa ma bari matashin ma ya je ya samu gaba, suna datsa kowa. So kusan kawai suna maimaita kujerunsu ga waɗanda suke da shi ne da. To sai haka insha Allah rabbi da wannan yaƙinin muke tunanin cewa al'ummar ƙaramar hukumar Soba da jihar Kaduna da Najeriya baki ɗaya su ba mu goyon baya. Ɓangaren education, ilimi kenan, za mu fitar da kwamiti. Duk waɗannan mutane suke tare da mu, akwai waɗanda sun gama karatu ba su da aikin yi, akwai kuma wanda suna karatun ne amma ba su da ƙarfin ma biyan kuɗin makaranta, akwai kuma wanda suna son su je makarantar ne ba su da ƙarfin da su tafi makaranta. To kaga dole sai mun samar da wannan kwamiti, domin muna son kowane ɓangare hannun mu ya je ciki, gudunmuwar mu ya je ciki. Za mu yi amfani da damar mu idan Allah ya yi ɗan majalisar tarayya, zan yi amfani da dama na da kujerana da ƙarfin jikina da ƙarfin aljihuna in bi duk inda zan bi domin ga irin waɗannan matasan masu neman aikin yi an samar musu da aikin yi. Muna da ayyuka da yawa da aka nemi mutane. So masu neman makaranta an yi ƙoƙari an tallafa musu je makaranta. Sannan masu yin karatun wanda ba sa iya biyan kuɗin makaranta, su ma mu yi gani mun yi ƙoƙari an dinga tallafa musu wurin biyan kuɗin makaranta. Shine ake kira scholarship. To scholarship ɗin ma yanzu ya gagara. Yawanci yan ga sunan wanda suke kan kujerun suna yin scholarship amma ya gagara. Wani ya yi so ɗaya, wani so biyu sai ya bari. Kaga kuma ba daidai ne ba. So mu muna so idan muka ɗauki alƙawari mu cika. Za mu yi ƙoƙari wurin duka irin waɗannan abubuwan. Za mu yi ƙoƙari domin mu ga mun tallafa musu domin su samu ƙwarin gwiwan karatu da kuma ƙwarin gwiwan su samu abun yi. Wa'annan wanda suke bayana muke tare da su, su ma za mu ƙoƙari mu duba mu ga wane ne ya gama karatu, wane ne bai gama ba.
Wane ne kuma yake so yi? Su ma za mu yi ƙoƙari mu ga mun tallafa musu domin sun samu wannan dama. Mai aiki a bashi aiki, mai makaranta a bashi makaranta, mai son ya karatu a taimake shi ya karatu, insha Allah. Noma mahaifina har ya bar duniya shi yake, kuma na gaje shi. Ina zuwa ƙasashe da dama, ma'ana a ƙasar Soba lokacin gama wata 11. Wata wacin da nake zuwa akalla sun kai wurin guda uku wanda nake noman masara. Ina yin noman masara kuma sannan duk inda na je noma za ga ina ƙoƙarin hulɗa da mutanen wurin domin su gane muhimmancin noma. To noma kuwa dole za mu yi ƙoƙari mu sa ƙarfinmu, mu sa jarinmu, mu sa kuma jarin kujerar majalisar tarayya a ciki domin a tallafa ma manoma su taso su ma su ɗan ƙara ƙarfi. Ba za ka iya cewa za ka ba mutum 100% ba, amma dai za ka tallafa mishi. Tallafa mishi shine zai ƙara ba shi ƙwarin gwiwa domin yin noman nan. Kuma matasa, ina kira gare ku a daidai wannan lokaci, matasan ƙaramar hukumar Soba, ku sani cewa ko da kana aikin gwamnati, ko da kana kasuwanci, to kar ka yi wasa da noma, domin noman nan da kuke kallon shi yana da muhimmanci. Shi yasa za ku ga duk wani tsari na gwamnati ta taho da shi, za ku ga yanzu tana ce a je a kalla ɓangaren noma. To insha Allah rabbi mu ma za mu yi ƙoƙari, manufanmu da muke da ita na kan noma, muna da tsari na noma wanda ita ma a cikin constituency office mu da mu gabatar na gunduma biyu duka akwai tsarin noma a ciki. Kuma za mu da manyan mutane, 'yan boko, 'yan kasuwa, manoma, ta ga su nan birjit. Amma kuma ni da nake takara jam'iyyar NDC, ni ba kowan kowa ba ne, kuma ni zan ce maka jariri ne. Amma a yanzu ita jam'iyya na NDC, uwar jam'iyya na, sun fara tattaunawa akan irin waɗannan manyan mutane da muke da su a ƙaramar hukumar Soba. Za mu nemi audience su domin su ba mu goyon baya. Because saboda su yarda da tsarukan mu da muka zo da su. Don burin mu su ma karan kansu mu ga mun tallafa musu, su gane cewa in muka kawo ma al'ummar ƙaramar hukumar Soba ci gaba, to mun kawo musu ne, mun kawo musu ne. Saboda haka yanzu siyasa ta koma, yau idan na tashi na tafi gidan wani babban ɗan siyasa an gani, za ka ji ana cewa ai an ga wani ba abu ya je wajen. Maybe ba ku san abin da ya kai ni ba. Na je ne mu tattauna maybe don ci gaban local government ɗin. To wani kuma kaga ba haka zai fassara ba a daidai wannan lokacin da nake wannan takara. Amma insha Allah rabbi ni ina da kyakkyawan alaƙa da waɗannan manyan mutane, domin dukkansu ba wani ɗan siyasa ko kuma wani babban mutum da ya ce ya taɓa jin wani Alu ya ɗare a social media ko ya shiga rediyo ya aibace shi ko ya zarge shi, babu ko ɗaya. Kawai mu abin da mu sani muna ma mutane fatan alkhairi kuma muna zama da kowa lafiya. Amma su ma manyan mutanen nan ina da yakinin cewa za su ba mu goyon baya kuma muna tare da su ɗari bisa ɗari insha Allah rabbi a ƙaramar hukumar Soba.
A wasu
Gaban Allah, kai da kake mun tambayoyin da ni kaina da nake ansa, sai an tashe mu ranar gobe kiyama mu ta. To ina so al'ummar ƙaramar hukumar Soba su sani, da al'ummar Kaduna State da Najeriya baki ɗaya, ni Honorable Abdullahi Sa'adu Alu Maigana, wallahi wallahi babu wani wanda ya turo ni NDC ya ce in je in tsaya mai takara, babu shi. Shi yasa na gaya maka PDP nake, kuma takarar State Assembly na nema a PDP. Fam na nema su saida mu, sun ce kuɗin fam 3.3 million naira. Ni na je da 3.3 million naira na saida mu da fam, wallahi ba saida mu ba. Na yi diyan da zan yi, stakeholders namu na Soba Local Government sun, na tambaye su ko mai dalili, sun kasa bani amsa. Amma a ƙarshe sai nake samun labari cewa wai sun yi haka ne saboda su taimaki wasu daga cikin wanda suka bar jam'iyyar PDP. It means kai ɗan PDP in dai baka ɗan takara mai kyau, to dole zaka je ka ADC ne a tunanin su kenan. To ni kuma na ga cewa a daidai wannan lokacin al'ummar ƙaramar hukumar Soba su suke son tsaya takara, matasa da dattawa su suke son tsaya takara, kuma sun sa ni a gaba ba dare ba rana, kiran waya zuwa gida. To dalilin da yasa kenan na ansa kiran su kuma na fita cikin jam'iyyar PDP, na picking na shiga NDC, kuma na shiga NDC na shiga cikin nasara, kuma jam'iyyar NDC ta karɓe ni cikin kwanciyar hankali. Kuma sannan na kasance yanzu ina takara kuma ni ne candidate ɗinta. To saboda haka ina so al'ummar ƙaramar hukumar Soba su sani cewa Alu shirye yake ko gobe a ije akwati a polling unit. Alu zai ije agent a polling unit a yi zaɓe. Amma al'ummar ƙaramar hukumar Soba su sani cewa mu mun zo ne mu taimake su, mu kawo ma local government mu ci gaba. Ba kuɗi muka zo mu ba su, ba mu da kuɗi. Amma muna da yaƙinin insha Allah rabbi in suka ba mu dama, za mu yi ƙoƙari domin mu kawo ci gaba, mu ma mu taka rawan gani a garin da mu taka. So saboda haka maganan wani an sa ni takara ko an turo ni kai, duka wannan labari ne. Duk wani wanda ya faɗa zargi ne, ba tushe balantana makama. Ni nake wannan magana, ɗan takara yanzu haka.
A ƙarshe, menene saƙonka ga sauran manyan 'yan siyasa, musamman idan kuka kai ga ci, wajen ganin sun zo sun taya ku kawo ma ƙaramar hukumar Soba ci gaba da al'ummar da ke cikinta?
To alhamdulillah, a daidai wannan lokaci saƙona ga al'ummar ƙaramar hukumar Soba da zuwa jihar Kaduna da Najeriya baki ɗaya, musamman ƙaramar hukumar Soba wanda nake takara a cikinta, nake son wakilce ta a majalisar dokokin Najeriya da yardar Allah.
Ina so da Allah jama'a su fito, su fito su zaɓi jam'iyyar NDC, su zaɓe mu, su ba mu goyon baya. Insha Allah rabbi ba za mu fiye da nasu ba dan Allah. Ni zan yi ƙoƙari domin in ga duk abubuwan da muka yi presenting a campaign ɗinmu da za mu yi nan gaba, za mu yi ƙoƙari mu ga insha Allah rabbi mun cika su bakin wannan. Ba za mu yi failing nasu ba. Ƙofar mu za ta zama to a buɗe. Su sani cewa ƙofar mu za ta zama to a buɗe. Shi yasa na ce na yadda zan zo constituency office in zauna da mutane su zo su ganni. Kuma na yadda na ce zan buɗe town hall meeting a year, at least duk shekara ka zauna da mutanenka. Kuma za mu yi ƙoƙari wurin karanta motion a majalisa. Ba za mu zauna haka ba, domin zama haka yana zama to ba ma a kallon constituency din, sai dai a ji labari, musamman kamar yadda wasu suke wakilcin, sai ka ji su shiru a majalisa kamar an shuka shiruwa. To mu za mu yi ƙoƙari domin mu ga muna nuna kanmu domin duniya ta san cewa karamar hukumar Soba ta samu wakilci na gari. Saboda haka insha Allah sako na ga al'umma sani cewa ina da manufofi wadda nake son in gabatar ga hukumar Soba an bani dama masu kyau, abin da ya shafi ilimi, education, security, a noma. So insha Allah da waɗannan abubuwan.
Honorable Abdullahi Alu ya bayyana kaɗan daga cikin tarihin rayuwarsa.
Ne so wani gama kuma Mai Kano, ɗan takarar ɗan majalisar tarayya a ƙarƙashin jam'iyyar NDC Service da kuma Soba ne, kuma ni ɗan garin Mai Gana kamar yadda na faɗa, haifaffen garin Mai Gana. So an haife ni tun 1985. Na yi makarantar primary school ɗina a garin Tudun Sebo. Na gama makarantar primary school a garin Tudun Sebu 97, na wuce Government Day Tudun Sebu. Na gama Government Day 2003. Sannan daga bisani na shiga harkar siyasa da kasuwanci da noma. Kuma daga nan so na wuce makaranta na gaba, Federal College of Education, wanda ta koma university. So kuma a yanzu halin da ake ciki, ni ɗan ƙaramar hukumar Soba, ina gwagwarmaya na siyasa, kuma ina yin noma, ina yin kasuwanci. Wannan shi ne takaitaccen tarihi.
To an riƙe wasu
Da ke kusan zan ce na fara siyasa na da jam'iyyar PDP ne gaskiya. Na kasance a PDP tun daga lokacin da na fara siyasa ina PDP. Na bar PDP, don bari na PDP yanzu ina da wata 3 da bari na PDP. Kusan zan ce maka a PDP nan na ɗan taka wani rawan gani. Na farko dai na riƙe executive na Mai Gana Ward, under Mai Gana Ward, executive na jam'iyya, EXCO. Baya da haka na tsaya takarar kansila 2018. A 2018 na tsaya takarar kansila a jam'iyyar PDP, kuma an fafata zaɓe da ni. Kusan zan ce muku ma dai har mun kai gaci, amma dai sakamakon ba mu sami wasu daga cikin masu ƙwarin gwiwa su je su ƙetare mana zaɓen mu a collection center ba, ko in ce har aka samu nasarar ƙwace wannan kujera su a 2018. A baya da haka duk a cikin jam'iyyar PDP. Sannan daga baya na zo na sami dama wanda shi ɗan majalisar tarayya a wannan lokacin shine Ibrahim Khalid, ya ɗauko ni ya yi aiki da ni irin na wucin gadi, like kamar in zama wakilin shi ga al'umma. Ya bani SC wanda yake ɗan biya na wani allowances at every month a irin ayyukan da nake gabatar mishi na al'umma. Sannan na jagoranci irin ƙungiyoyi na siyasa haka, kusan ina daga cikin wanda muka yi ƙoƙari muka kafa PDP New Media a wannan lokacin, kuma tun daga state har zuwa national ina daga cikin wanda muka yi wannan jagoranci. To daga nan bayan na riƙe wannan position na SA na shi Ibrahim Khalid a lokacin yana reps, bayan ya sauka kuma so mun kasance mun koma mu mun yi ƙasa, amma still dai muna nan muna ta movement na siyasa. Sannan sai shi kuma Sanato Makarfi shi ma ya zo ya samu dama ya tsaya takarar sanata. Mun tsaya tsayin daka muka yi ƙoƙari, kuma Allah ya yi jama'a suka zaɓe shi ya zama sanata. Bayan ya zama sanata shi ma ya ɗauke ni SC, amma shi ma irin na ofis, wani ɗan dama da ake ɗan badawa ba wai direct daga ofishin sanata ba, shine wanda idan ya samu dama yake ɗan ba mu wani abu every month. So wannan ita ma wannan mukamin da na riƙe, kusan zan ce ina hulɗa da ƙungiyoyi ne na Soba Local Government. A lokacin nan ni ne nake ƙoƙarin ɗaukan ƙungiyoyi domin in sada su da shi mai girma Sanata Makarfi. So a wani lokacin gaskiya na yi aiki tuƙuru wurin tattaro jama'a da kuma ƙoƙarin nuna ma jama'a mahimmancin siyasa. A lokutan nan na yi amfani da wannan dama, na sa shi Sanato Makarfi ya taimaki mutane, ya koyi wasu abubuwa da dama ƙaramar hukumar Soba. So daga bisani kuma shi Ibrahim Khalid ya ƙara dawowa zaɓe, ya ƙara cin zaɓe, ya koma. So da ya koma kuma still dai ya ƙara ɗauko ni ya yi aiki da ni. Shi ma dai na amfani da wannan dama.
Duk kusan irin wasu ayyuka da shi Ibrahim Kali ke gabatarwa a lokutan. So ni ma ana bani dama na ina kawo al'umma na suna amfana, kuma da capital project in ya zo, ana ban dama inda za a je a yi. So wurare da dama na yi amfani da wannan dama an je a musu irin wannan capital project na ɗan majalisar tarayya. So baya da haka, yanzu a yanzu halin da muke ciki, shi Ibrahim Kali yana sanata kafin mu raba jiha, ma'ana kafin mu raba jam'iyya. So a wannan sanata da yake kai, shi ma dai ya ƙara ɗauko ni ya aiki da ni. So ya ɗauko ni, akwai wani kwamiti da ya kafa wanda kowace local government ya kafa kwamiti na mutane guda biyar. To ina daga cikin wanda ya ɗauko ni in yi aiki da shi na wannan kwamiti nashi da ya kafa na mutane biyar a Soba Local Government, wanda shi ma a jihun shi ne yake iya cire wani abu every month ya biya mu a sakamakon aikin da muke mushi, wanda duk wasu abubuwa da ya taso nashi yana turuwa, muna zaunawa mu duba mu ga inda ya dace a kai. So a wani lokutan shi ma na riƙe position na sakatare, ni ne sakataren shi na wannan ayyuka na Soba Local Government. To kuma daga bisani yau an waye gari mun raba jiha, na sauka daga cikin wannan muƙamin nawa. Bayan na sauka kuma sannan na tsaya takarar ɗan majalisar tarayya a ƙarshen jam'iyyar NDC domin na bar jam'iyyar PDP.
Shi ma shugaban jam'iyyar NDC na Maigana, Malam Aliyu Aminu, ya bayyana cikakken goyon bayansa ga ɗan takarar, yana mai cewa jam'iyyar ta zaɓi mutum mai nagarta, hangen nesa da kishin al'umma.
Shiri mun so mu ba su tunda sun so mu gani. Da lokacin da muke taro a NDC, ni akalla kusan wata 6 ko 5 muna taro, ana kiran mahaukata ne, ban ma san abin da muke ba. Kuma tun daga farkon PDP da muke tare da ita sama da shekaru nawa, mu muke bibiya ward ward, gida gida, mu nemo musu wayannan mutane. Wayannan mutane shugabanninmu ba raina su zan yi ba, su suna zaune ne a gida muke musu aiki. Dunan san da ake samu a PDP wala da ƙarƙashin ire-iren mu ne muke samu. Bisa yanayi irin ta rayuwa, mun ga abin ba ci riba, ba yanayi mai kyau, ba alƙawura wanda muke nema a mana. Matasa suna son su ɗago su fito takarkaru na jam'iyya, amma wayannan manya su suke zama su naɗa kansu da kansu, su shawara su da duk wanda ke so. Duk wanda ya taso daga ƙasa bai isa ya taso din ya riƙe wani matsayi ba. Sai din haka ne muka fita daga cikin jam'iyyar PDP muka koma ADC. Da muka koma ADC, a ran da aka ce sun dawo ADC, a ranar muka fita daga ADC muka koma NDC. Tsarinmu ya yi gaba, ya kuma fita, mutane kuma sun so mu gaba. Tunda tun muna taro mu 'yan tsiraru, a rana mai kamar yau idan na kira meeting a Soba Local Government, muna taro sai da mutum 500 ko 600 jama'an da muke samu. Kuma har wayannan mutane da suke ganin kamar muna neman mu musu wasu abubuwa da sauransu, sai gane cewa matsala har suna neman shigowa don su mana kuɗi a cikin wannan jam'iyya. Kaga da tunanina nasara, mun riga mun samu nasara, amma a wani nasara da muke son mu ba su sai an zo fagen zaɓe. Duk wannan kai ɗan jarida ban baka sirri ba, duk sata amsa ne kake son kai mu a matsayin ka na ɗan jarida. Tabbacin da za mu ba wa mutane, musamman 'yan jam'iyyar APC da ADC, mu NDC, tabbacin da za mu yi ma wayannan mutane, sun so magani tun da sun so makaraya da mu.
A nata jawabin, shugabar mata ta jam'iyyar NDC, Jolina Jonathan, ta jaddada cewa mata na da muhimmiyar rawa wajen tabbatar da nasarar kowace jam'iyya. Ta yi kira ga mata su fito cikin ƙwazo wajen zaɓen NDC.
Tabbacin da nake badawa shine mu matsayina as woman leader, muna shigan ko'ina a wannan wata mu na Soba Local Government. Muna creating awareness, muna jawo hankalin mata, mu gaya musu ga fatinmu, ga abin da yake da shi, ga manufofinmu, wanda mun shiga mun fita duka a cikin wannan wata-watan guda 11 mun creating wannan awareness ɗin. Mata kuma suna tare da mu a 100%, wanda nan yake muke ba da yakinin cewa za mu iya cin wannan zaɓe, za mu kwato wannan zaɓen ta wurin mata, mata su mara mana baya sosai. Ɗan takararmu muna kawo duk abin da yake damuwoyin da muke da shi, muna sanar da shi, muna gaya mishi cewa ga abin da muke buƙata, ga inda muke da matsaloli, ga inda muke da bukatan taimako, ga inda muke so ya shigo ya tallafa ma al'umma gabaki ɗaya. Domin muke tafiya da al'umma, musamman mata, challenges da muke facing a al'umma gabaki ɗaya, dole ne muna zauna da shi mu mishi magana, ga inda muke so, ga inda muke so ya fito mana, ga inda muke so ya tallafe mu.
Domin dangantaka, ko in ce relationship ɗin tsakaninmu da ɗan takararmu, yana da kyau sosai. Muna ƙoƙari muna building wani relationship wanda ba zai gagare mu same shi mu mishi magana a lokacin da muke da bukatan taimako ko muke bukatan inda muke bukatan ya tallafa mana ba a matsayin al'umma baki ɗaya. Mata a ko'ina, kamar yadda na faɗa, ina zuwa ina ziyartar su, ina gaya musu ga abin da akwai, suna gaya matsaloli su, su ma ga inda suke bukatan wannan taimako. Kuma duk abin da suke faɗi ina sane da shi, wanda ina yakinin cewa in muka samu 'yan takararmu sun shiga, za mu yi iya ƙoƙarinmu mu ga cewa an biya wannan bukatun mata, musamman za a tallafa musu, za a same su a inda suke da needs, a biya musu wannan bukatun. Wannan muna sa tabbacin hakan zai iya faruwa.
Shi kuma shugaban matasan jam'iyyar, Abubakar Rayyanu, ya ce lokaci ya yi da matasa za su rungumi siyasar ci gaba.
Dai muna yi ma Allah godiya da ya zaɓa muna ɗan takara wanda daman tafiyan shi na matasa ne, kuma shi ma matashi ne. Kafin nan ma ya san koken matasa, kuma ya yi magana a kan koken matasa. Matasa duka kokensu baya wuce abu biyu zuwa uku: ilimi, noma, kasuwanci. Kuma dukka ɗan takararmu ya yi magana a kansu. Kuma ni ma kai da ina ƙara kira ga matasa cewa idan har sun ba mu haɗin kai sun zaɓa muna wannan ɗan takarar namu, to insha Allahu zai cika alkawari, saboda mun fara ganin alamomin cika alkawari a tattare da shi. Ƙaramar hukumar Soba ga baki ɗaya, ni matashi ne, to muna kira kuma ga dattawan ma baki ɗaya da su duba cancanta. Wannan bawan Allah honorable da mu fito da shi, ba mu fito da shi ba, Allah ya fito da shi. Kuma hasali a Soba dukka ba a taɓa kama shi da wani laifi ko ƙwaya ɗaya ba. To muna kira ga jama'a da su jaraba shi.
Ƙarshen rahoton kenan daga Maigana, ƙaramar hukumar Soba, Muhammad Abdulkadir, Capital TV Hausa.